Wato dujal, Allah ka raba mu da dujal. In fa dujal ya zo, sai ka ganku ku 1000, amma saura mutum ɗaya, 999 sun bi shi. Kuma ba wani abu da za ka iya ka tare su. So dujal zai zo da kuɗi, aga mutane suna son kuɗi. Dujal zai zo da abin nan, abubuwan mamaki, mutane suna son ganin abubuwan mamaki. Dujal zai zo da abubuwa na kimiyya da fasaha waɗanda suka wuce tunanin ɗan adam, abubuwan da ibtila'i ne da kuma istidraji da Allah ya masa. Wa umli lahum inna kaidi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za masa istidraji, abubuwan mamaki na ɗan lokaci wanda zai ɗauki hankalin mutane. Shi yasa abin da zai cece ka addu'a da tsayawa akan kitabu da sunna da yawan karatun Suratul Kahfi. Idan abin ya rikice kai, za Allah zai nuna maka ka gane ga gaskiyar. Saboda ba da taimakon Allah ba, aka ce wani sai ya ce dujal ya bayyana, bari in je in kallo, sai ya tafi. Daga kallon ba zai dawo ba. Wasu yana ga imaninsa ya kai ya je ya kashe kwarkwata idansa ya dawo, sai ya tafi kawai sai ka gan shi cikin mabiya dujal. Shi sa nan zai ce in kun ji labarin dujal, ku yi nisa da shi. In an ce a fito gabas, to kai ka yamma. An ce yamma, kai kai gabas. Kakka bari ka je kallo, kakka bari ku haɗu. In kuka haɗu, to fitinarsa za ta iya shafar ka. Wani abin da kake jin imaninka ya ɗan a ɗaure yake a gurin, sai ya kwance maka shi. Wannan hadisi ƙalubale ne. Mai son zuwa lahira ya shirya, Allah yana zai tarbe shi. Wanda ko ba ya son zuwa lahira ya zaman sa, in mutuwa ta zo dole ne ya tafi. Ba ana nufin ka tashi ka kai kanka lahira ba, a'a, ka zauna cikin shiri. Cewa ko yanzu aka ce za ka mutu, abin da za ka ƙara bai fi ka ce Allah ka yafe min ba. Haka ake so musulmi ya zauna, yana jiran mutuwa za ta iya zuwa a kowane lokaci. Don haka ba zai wasa da sallah ba, ba zai wasa da salati ba, ba zai wasa da istighfari ba, ba zai wasa da duk wani abu da ya san zai amfane shi alkiyama ba, domin mutuwa tana iya zuwa wuf ta ɗauke mutum. Kuma da an ɗauke ka ɗin nan, ba ka da wani uzuri, ba ka da wani lokaci, ka bar duniyan nan har abadan abada, kai da ita har abada, kuma ka tafi lahira har abadan abada. A lahira za ka zauna, sai dai a wuta ko aljanna. Sannan shekarun lahira ba irin shekarun duniya ba ne, awannin lahira ba irin awannin duniya ba ne. Hatta a duniyar ma, duniyoyi kowace awanninta da kwanakinta da shekarunta daban yake. Wata duniyar ba za a shekara ɗaya ba sai an yi miliyan 1 a nan, sannan a can kuma aka yi kwana ɗaya. Sai ka shekara miliyan 1 a nan, sannan kai kwana ɗaya a wata duniyar. To kaga can ba a kwana ɗaya kenan. Kisa ba za ka gane mutum ba kowa ba ne sai ka hau tudu ka hango shi, sai ka gan shi mai ɗan mitsitsi, ɗan mitsitsi. In ku kai sama da yawa ma ka daina ganinsa saboda ƙanƙantarsa. Da ka hau mitoci da yawa sai ka ga an daina ganinsa saboda ya yi ƙanƙantar da ido ba zai gan shi ba. Amma ka ji yana takama, yana dukan ƙirji, shi wani abu ne. Da haka wani hadisi yana gaya mana mutum ya aikin lahira, ya fifita aikin lahira akan aikin duniya, kuma ya dinga tunanin gamuwarsa da Allah. Yanzu kwata-kwata ba ma son magana akan mutuwa. Ko cewa kai iyalanka, hajiya bari rubuta wasiya in na mutu, dan Allah ka daina faɗa, dan Allah ka daina faɗa, haba dan Allah. Ka ce hajiya idan na mutu, inna lillahi. Gani ake kamar yawan faɗan mutuwan kamar jawo ta yake, kuma kin magana akan ta kamar nisanta ta yake. Wasiya kawai yanzu da wuya ka ga mai wasiya a nan a cikin mu. Ka rubuta in Allah ya sa na cika, wannan agogon ba nawa ba ne, na abokina ne, kuma akwai mai bi na 2000, ni ma na bin wane. Kullum ka biya sai ka kashe ka sake sabuwar wasiya, saboda ko yanzu ka mutu za a ce ina wasiyarsa. Da abin da ake fara tambaya yanzu in ka mutu, ina wasiyarka? Yanzu kuma ina ATM card ɗinka, ina code ɗinka na banki, shi ake fara tambaya. Ya faɗi code ɗinsa na banki, ya faɗi ma'ajiyarsa, ya bar ATM card ɗinsa da password. Shi iyalanka za su fara tambaya don kai musu asarar kuɗi. Za ku ci ake ya bar wasiya. Yanzu ba ake wani wasiya tunda ba kawo mutuwa ake ba. Hawa sun fara tunanin yadda za a jingine ma mutuwar. Duk duba duk dalilin da ke kawo mutuwa a yi maganinsa.